Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Girgiza mishi kai nake ina faɗin, don Allah ka yi haƙuri. Don Allah ka bar ni haka, bana jin daɗin abin da kake min, please. Na faɗa masa, amma mutumin nan kamar ba da shi nake ba. Sai da ya gama yin fitinar shi san ran shi tsawon lokacin da ya ɗauka, sannan ya murgina gefe yana sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya yi abin arziki. Dunƙulewa ya yi alamar zazzaɓi yana shirin rufe shi, juya mishi bayanai tare da sakin kuka mai cin rai. Da ƙyar na sauka a gadon tare da jan hijabi na. Na nufi ban ɗakin sosai na gasa jikina, sannan na dawo ɗakin na kwanta. Ina sauke ajiyar zuciya. Zuwa ne gaban shi ina taɓa shi, jikin shi ya ɗauki mugun zafi. Ban ɗakin na koma na ɗibo ruwan zafi na saka ɗan kwali na. Ina goge mishi jikin shi. A hankali har ya fara zufa, sannan na ƙyale shi na koma gefe ina jin yadda nake jin wani mugun zafi. Kallo na yayi alamar ya ji daɗin jikin shi, ko za ki taimaka min da ruwan wanka? Na ban ɗakin ne na haɗa mishi ruwan, sannan na fito na zauna ina kallon shi. Ɗauke kai na yi sakamakon yadda ya tashi babu kaya a jikin shi, wayar shi ce ta yi ƙara ya ɗauka. Ummunmu, dan Allah ki haƙuri, bana jin daɗin jikina ne, idan na ji sauƙi zan kawo miki ita. Wallahi ka fita idanuna domin zan iya raba hannun riga da kai, wallahi ba za ka watsa min ƙasa a idanu ba. Ka dawo min da ita kafin ranka ya ɓaci. Cizon bakin shi ya kafin ya miƙe a hankali. Yana shiga ban ɗakin a sanyaye, waje na fita. Waje na fita na zauna tare da ƙurawa wuri guda ido. Ni ma sanyin nake ji kamar me, amma haka na haƙura har ya fito. Mu je. Babu musu na bi bayan shi, juyawa yana kallon yadda nake takawa. Ko zan duba ki ne? Na ga kamar na ji miki ciwo. Ɗauke kai na yi kamar ba da ni yake magana ba, baki ji ba ne? Ya kuma tambaya ta, wani irin kuka ne ya zo min, don Allah ka ƙyale ni, bana son magana. Sure? Ya tambaye ni. Sanin cewa tambayar ta wata manufa ce ya sa na sunkuyar da kaina. Don Allah ka maida ni gida. Juyawa ya tare da cigaba da tafiya, ƙwalla na zubo min, hararar shi ne. Ina jin kamar na mishi mugun duka har na shiga motar a hankali. Yau kan mun raba raini, ko da yake da saura. Ya faɗa yana murmushi. Cuties baki ce komai ba. Cuties baki ce komai ba. Ɗauke kai ne tare da tura mishi baki, ayya. Dan Allah Hamma Hayat kai min rai. Wayyo Allah na, ya Maccido kai min arziki. Wallahi ba zan iya da al'amarin ka ba, wayyo Allah na. Ya faɗa yana rufe hannun shi yana kuma ɓata rai kamar an mishi wani abu. Ƙin kula shi ne, amma maganar gaskiya kuka nake yi a hankali har muka isa gidan Modibbo. A sanyaye nake tafiya har na shiga cikin gidan, shi ma ya biyo bayana. Assalamu alaikum. Ƙin amsawa ummun mu tai tana zabga mishi harara. Baffa, kana ganin shi ko? Ya gaya maka abin da muka ji Darra tana faɗa. Zama ya alamar zazzaɓi yana nan har yanzu a jikin shi, dattijo. Ka bata haƙuri, wallahi bana jin daɗin jikina ne. Insha Allah ba za a kuma samu na da laifin son kai ko fifiko ba. Ya faɗa yana cizon bakin shi. Ki yi haƙuri Dija, ya za a yi? Baki san yadda yaron nan yake gwagwarmaya ba ne. In ji Nene da ta fito da 'yar sandarta. Amma shi kenan. Ta yi shiru sannan ta ce mishi, babu inda Ruman za ta koma, ta zauna a gidan nan har sai ka gama gininta. Idan kuma na ji labarin ta koma gidanka, wallahi zan zo na ɗauke ta. Ta faɗa tare da musu sallama za ta koma. Haka na raka ta, sai nasiha take min, kuma wallahi ina jin daɗin abin da take gaya min. Ta kuma gaya min kar na yi sake da addu'a. Na saka kaina sosai da sosai. Bayan nan ta bani haƙuri tare da rarrashi na, sannan ta tafi abinta. Ko da na koma cikin gidan na samu yana waya da Dr. Nu'aim, kamar zan zauna kawai na miƙe tare da shiga kicin ɗin gidan da Maman Baraka. Muka yi tuwon shinkafa miyar ɗanyen kuɓewa. Sai kunun koko da na dama mishi, sannan na saka shuga kaɗan. Ina lura da shi bai wani ci tuwon ba kamar kunun. Ya sha har zazzaɓin ya saukar mishi, sannan suka koma asibiti. Ɗakin an cika ana gulma da ita kanta Darran. Gyaran murya ya yi, kowace munafuka ta miƙe, kunya yana damunta. Ki haɗa kayanmu mu tafi gida. Gossiping ɗin ya isa haka. Satin Ruman nawa ba a taɓa cika domin gulma. Satin Ruman nawa ba a taɓa cika domin gulmar ki ba, amma ke har kin baza kolinta. Kuma da za a tambaye ki babu hujja, amma kika iya saka ta a gaba.
Ai kunya gaba kafin ki zage ta sai ki duba alkhairinta, domin babu inda za ki zage ta a zauna lafiya. Shiru ta yi, yana kai aya ya kwashi ‘yar shi ya fita da ita, ƙarshe ita ta kwashe kayan ta fito da shi tana ɓata rai kamar wani abu aka mata. Nan kuwa ba ta da gaskiya ne za ta yi abin nan da ake cewa borin kunya ko tabarmar kunya naɗe shi da hauka. Haka ta zuba kayansa a motar tana ɓata rai, shi kuwa yana can amsar takardar sallama. Ko da ya shigo motar da ‘yar shi a kafaɗar shi bai ce mata komi ba. Ya saka yarinyar a ɗaya seat ɗin ya ja motar suka fita, yana jin ta tana ƙananun magana bai damu ba har suka wuce gida. Zazzaɓi da sosai yake damun shi, don haka yana shiga gidan ya ajiye ‘yar ya wuce sama. Magani ya sha ya kwanta. Rigis jikin shi ya ɗauki ɗumi, amma mahaukaciyar matar shi bata fahimci haka ba. Gashi ya bar wayar shi a wurina. Gajiya da ganin wayar ya sa ni neman Adam ya zo ya kai mishi wayar shi. Da ke wayar babu security code na bi bashi, sannan na ce mishi don Allah ka duba shi bai da lafiya. Kuma na san bai zama dole Dara ta fahimci hakan ba tunda ni ma bai gaya min ba. Alamar zazzaɓin na gani na fahimci bai da lafiya. Insha Allahu zan duba shi. Haka ya tafi ya barni da tunanin halin da yake ciki har wurin ƙarfe 8 na dare ina zaune. Muna hira da Nene amma rabin hankalin yana kan ƙofar. Assalamu alaikum, barkanku da hutawa. Amin wa alaikumussalam. Barkanka. Kai Hajiya Rumana, kwantar da hankalinki, yana asibiti yanzu haka, damuwa ta yi mishi yawa. Inna lillahi, waye a tare da shi? Darra ta ci ƙaniyarta. Ta koma gida ta zauna da jinyar ‘yarta. Maza tashi mu tafi asibitin, in ji Nene. Haka muka tafi asibiti kamar zan yi kuka, ko da muka isa ta yi kane-kane. Alhaji Abubakar mahaifin Dr. Nu'aim da shi aka maida ta gida domin kuka kam sai da ta yi shi, an raba ta da mijinta. Haka ta yi ta kuka da rikici, banda ita mata dai. Ga ciki ga 'yar yarinyar da ta ƙone. Tun bayan tafiyarsu nake zaune har Adam ya kuma dawowa, a nan yake gaya min yadda ya same shi. Wato da ya kai mishi wayar shi ya same shi yana kwance a saman kujerar falon shi. Gwiwowin shi a zuba a ƙasa, ya kifa ƙirjin shi a kujerar. A haka ya same shi, ita kuma uwar bala'in tana can tana ihu yana cin amanarta. Bata fahimci abin da yake faruwa ba sai da ta ga Adam ya sauko ya fita. Ya taso mai gadi a gaba sannan take tambayar shi lafiya. Ko kallo bata ishe shi ba ya wuce suka ɗauko Dr. Hayat aka nufi asibiti da shi. Ko da aka nufa da shi baki ɗaya hankalinta ya tashi, wani nazari na daban ya kuma zuwar mata. Shi yasa take tunanin ta je a yi mata scan domin a san menene a cikin. Kasa barci na yi tare da raba dare ina ibada tare da gaya wa Allah kukanmu. Sai wurin ƙarfe 2 na kwanta a jikin shi, duk da gadon ya yi mana kaɗan. Haka na kwanta. Ƙarfe 3:13. A hankali yake takawa har ya isa bakin ƙofar, buɗewa ya a hankali sannan ya shiga cikin babban ƙofar. Yana nazarin inda ya taɓa ganin ka. Yana nazarin inda ya taɓa ganin ta a wurin. Zama yana kallon yadda wurin ya ƙawatu kafin ya wani dogon nazari. An fito da wata mata ana janta cikin sasari. Ka taho da Rumana. Ka taho da Rumana? Ta faɗa mishi. Ya miƙe kenan zai magana ya buɗe idanun shi. Ganin ni ce a jikin shi, shafa fuska ta yi sannan ya sumbaci goshina. Gyara kwanciya ta nai, shi kuma ya sauka a gadon tare da gyara min duvet. Ya shige ban ɗaki. Alwala ya tare da sauke sallar da yake kan shi sannan ya kawo nafilar da ya saba yin shi kafin ya ɗaura da addu'a. Dawowa ya kusa da ni ya kwanta yana shafa bayana har barci ya ɗauke shi. Da asuba ya riga ni tashi, sai da ya alwala sannan ya tashe ni na je na yi alwala. Shi ya ja mu sallah. Bayan mun idar har garin ya fara haske ya ce min rufe min ƙofar. Tashi na ina kallon shi kafin na ce mishi me za ka yi idan aka rufe maka? Ban sani ba. Shiru nai ban kuma mishi magana ba, na nufo ƙofar na dawo na zauna. Tashi ya tare da sauke labulen ɗakin sannan ya ce min zo nan. Tashi ne kamar wata ƙaramar yarinya na isa gaban shi. Zare hijabi na yana kallo na. Doguwar riga ce mai tsago. Sai igiyar da na ɗaure rigar. Jan zaren ya tare da kallon cikin idanuna, zo nan. Wannan mutumin bai da lafiya amma ya saka wani abu na daban a ran shi. Tura mishi baki dai tare da tuna mishi kai da baka da lafiya me za ka yi kuma? Ehe, to bari na gwada miki yadda zan yi. Ya janye rigar bayan ya zare igiyar.
Kina da wani sirri na musamman wanda matuƙar kika tafi a haka tabbas za ki hana ni kallon wata ƴa mace. Wallahi kamar ya kwan. Kina da na kasa ɓoye shi ne, na kasa barin shi a raina ne, ke ta musamman ce. Komai naki burge ni yake tare da jin kamar ke ɗaya aka bawa shi. Kasa magana nan ina kallon ƙasa domin maganar shi bani kunya take. A ce namiji ya yabi halittarka kamar ka fi sauran mata. Duk sai kunya ta kama na rasa inda zan cusa kaina. Har zuwa wani lokaci na tashi a jikin shi ina murmushin jin daɗin yabon da ya min. Dr. Hayat ya zame min wani abu. Ya zame min wani sashi na rayuwata. Ya saka ni jin kamar wata sarauniya. Haka na gama gyara gadon sannan na ce mishi zan tafi gida na yi abin karyawa. Riƙo hannuna ya yi tare da sumbatar tafin hannun. My sweetness, ba sai kin bani wani abu ba. Wanda ya kika bani ma ya ishe ni. Duk ranar da na ji sauƙi. Kifa fuskata na yaƙi jin shi ɗago ne tare da haɗa fuskar mu. Tun ina tsaye a jikin gadon shi kuma yana zaune a bakin gadon a hakimce. Na yi ɗare-ɗare sosai muka manta da wata asibiti muke. Sai da aka buga ƙofar ɗakin da sauri na sauka a kan cinyar shi ina gyara zaman rigar jikina da ya janye min shi sama. Saka hijab na tare da daidaita nutsuwata na buɗe ƙofar. Adam na gani, murmushi muka saki lokaci guda na bashi hanya. Yana riƙe da basket. Ina kwana Hajiya Ruman? Lafiya lau, ya mama take? Lafiyar ta lau, ita ta ce na kawo muku abin karyawa. Likita nawa, likita nawa, ya jikinka? Ban san rashin mutunci, dalla ajiye ka yi gaba, ‘yan hana ruwa gudu. Kuma ka miƙa min saƙon godiyata, idan muka haɗu za ka gaya min wanda ya ce ka tsinke ban ruwan masoya. Wani idanu na yi a kan shi tare da mishi magana da ido, bar min magana da ido. Ta yi shi idan ya samu wannan ban ruwan mantawa da ni zai yi da idanu kamar dillalin awaki. Maza fita kuma ka shirya min tafiya in this week. Za mu fita da ita cin amarci. Girgiza kai ne ina kallon shi tare da mishi fatan shiriya. To na gode, ya faɗa. Bayan ya bar ɗakin yana dariya. Wato Dr. Hayat halin shi sai shi. Ina ba shi abincin amma yana tafiya wata sabgar ta daban. Bige hannun nake, ina bige hannun ana shigowa ɗakin a haukace. Maza buɗe na saka maka abincin. Kamar yaro ƙarami haka na saka mishi yana ci, lallai sai na bar shi ya ci gaba da abin da yake. Dole ki nuna min ke karuwa ce. Kai kuma ka zauna kana wani iya yi sai ka ce ba sauran wasu ka samu ba. Murmushi na yi tare da ɗaukar wayar shi na ce mishi zan tafi gida, me kake so? Duk abin da hannunki ya girka ina so. Zan ci domin na san zai yi daɗi yadda kike da daɗin mu'amala. Ɗaukar key ɗin motar shi na yi da Adam ya ajiye shigowar shi. Na fita. Karuwa an ji kunya, oloshi oliburuku tsinanniya annoba. Ban damu ba har waje take bi na tana ihu kamar zai tasa ihu haka yake ji. Idan kika sake saura igiyar auren mu ɗaya sai ki ƙarasa abinki. Kamar wacce ya buga mata guduma haka ta yi shiru bata kuma magana ba. Ƙarasa abincin shi ya tare da shiga ban ɗaki. Ya yi wanke bakin shi ya fito. Ina zanin gadon da aka shimfiɗa maka na jiya? Bai ci a ce ya yi datti ba ai. Ta tambaye shi tana mai raba idanunta tare da neman inda zanin gadon yake. Kamar mahaukaciya ta shiga ban ɗakin, a nan ta hango zanin gadon a wanke. Cap ɗin. Yanzu kana jinyar shi ne ma har ka iya ma yin wani abu? Ta faɗa cikin hargagi. Daɗin magana ne ko kuwa na nawa ne? Shiru tai tana kallon shi tare da jin wani irin shakkar shi. Me laifi? Matata ce fa. Ina ganin ai adalci ne. Kika kuma zagi na ko ita to ki yi tunanin makomar aurenki. Ba za ki saka min hawan jini ba. Yana faɗar haka likitoci suna shigowa, da haka ya zauna suka duba lafiyar shi. Dr. Hayat, ka rage damuwa. Jininka yana hawa fa. To zan gwada tunda Allah ya bani mutuwata a tare da ni. Gefe guda ya bani rayuwata a tare da ni, ya zan yi? Dole na yi haƙuri, wanda ya fi rinjaye hakan zan zauna da shi. Haka suka ba shi magani suka fita, nan ta yi ta fushi. Da ke ban samu barci da wuri ba ga ba shi da. Don haka na shiga tattara komi na girki sannan na faɗa ban ɗaki na wanka da ruwan ɗumi. Ina fitowa na gyara jikina sannan na bawa mama.
Mama kayan aiki kafin na tashi a barci. Ai kam na yi barci sosai da sosai. Ina tashi na nufi kicin na fara aiki. Ina cikin aikin na ji muryar Gwaggo Fa'e. Sai da na gama sannan na fito na gaishe ta. Da yawan jama'a ba sa jin daɗinta, amma wani ikon Allah muna shiri da ita. Rumana, ya kwanan asibiti? Na ji wai mijinki bai da lafiya. I wallahi da sauƙi. Ina haɗa mishi abincin rana ne. To Allah ya ba shi lafiya. Amin ya Allah. Haka muka taɓa hira sannan ta miƙo min wasu kaya a leda. Duk da na ji labarin aminiyar uwar Darra ce, sai na ji shakkar amsar kayan. Ba zan taɓa cutar da ke ba har abada. A'a, ba haka ba ne. Na amsa ina godiya. Tunda na ji labarin kina asibiti kuma na san ba zai bar ki haka ba, shine na kawo miki wannan. Na san zai taimaka miki. Na gode. Na faɗa cikin kunya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.